Bayan shafe tsawon shekaru suna cikin duhu, al'ummar garin Yaura sun rabauta da na'urar rarraba wutar lantarki wato taransifoma, wanda a yanzu su ma za su fara ganin hasken wutar lantarki nan ba da jimawa ba. Garin Yaura dai yana da tazarar kilomita 54 daga kudancin jihar Kano, wanda kuma yake ƙarƙashin mazaɓar Hungu da ke ƙaramar hukumar Albasu, inda kuma yake da mutane masu yawa wanda galibinsu manoma ne. Kafin garin na Yaura ya rabauta da na'urar rarraba wutar lantarki, kusan shi ne gari ɗaya tilo da yake bakin titi kuma ba shi da wutar lantarki, duk kuwa da cewa a kowace bayan shekaru 4 suna kaɗa ƙuri'a ga shugabannin wannan yanki da suke fatan za su kawo musu sauyi na roman dimokuraɗiyya, amma shiru kake ji wai malam ya ci shirwa. Bisa yin buris da su, hakan ya sanya al'ummar garin Yaura ƙarƙashin jagorancin ƙungiyar ci gaban garin Yaura suka fara yunƙurin samarwa da kansu mafita, inda suka fara tunanin janyo wutar lantarki daga na'urar rarraba wutar lantarki ta Kwanar Sumaila tare da haɗa taro da sisi domin ganin an kai gaci. Sai dai kuma hakansu bai cimma ruwa ba kasancewar rashin isasshen kayan aiki da kuɗi ya gifta, wanda kuma bayan rashin waɗancan kayayyaki wasu suka fara awon gaba da wayoyin da ake ƙoƙarin gudanar da aikin janyo wutar lantarki daga Kwanar Sumaila. Sai dai kuma a iya cewa bayan rashin samun waccan nasarar janyo wutar lantarki daga Kwanar Sumaila da al'ummar garin Yaura suka yi, bayan bibiyar shugabannin siyasa da masu hannu da shuni da mahukunta, ya sake buɗe wani sabon babi na ci gaba ga al'ummar garin Yaura, inda ta kai su ga samun sabuwar na'urar rarraba wutar lantarki wadda gwamnatin Kano ta bayar, inda hakan ya kawo ƙarshen duhun da suka shafe tsawon shekaru suna ciki. Yaura TV ta ziyarci garin na Yaura, inda ta zanta da wasu daga cikin mutanen garin kuma suka bayyana yadda suka ji bayan samun wannan ci gaba. Ga dai abin da suke cewa.
A gaskiya al'amari, wannan rana ce da bara mu taɓa manta da ita ba. A farko muna gode wa Allah Subhanahu wata'ala da nuna mana wannan babban aiki wadda mun daɗe muna mafarkin wannan aikin, sai gashi a ƙarƙashin wannan gwamnati ta Injiniya Abba Kabir Yusuf, gashi yau Allah ya kawo mana wannan wuta a garin Yaura. A gaskiya al'amari, wannan rana ce da bara mu taɓa manta ta ba. Ina ƙara miƙa godiya ga ita wannan ƙungiya ta mu ta Yaura Development Association, waje ita ma ta kai ta faɗi tashi akan wannan al'amari ya tabbata. Yau sai gashi Allah ya kawo mana wannan al'amari.
Shi ma wani Haruna wanda aka fi sani da Sarki Fada kuma jigo a tafiyar NNPP ta garin Yaura, wanda aka kafa na'urar rarraba wutar lantarki wato transformer a ƙofar gidansa, ya bayyana cewa.
Zan gode wa gwamnan mu Abba Kabir Yusuf da yake ƙoƙari akan al'ummarsa na jihar da kuma al'ummar ƙaramar hukumar Albasu da kuma mazaɓar Hungu Yaura, da ibamu sabuwar taransifoma aka zo aka kawo ta ƙofar gidana a matsayina na wakilin wurin. Muna miƙa godiya ga ɗan majalisar mu Musa Tashir, da kuma muna miƙa godiyar mu ga shugaban ƙaramar hukumar Albasu, shine Garba Aliyu Hungu, Allah ya saka masa da alkhairi. Shi ma ya zo nan gun ya gani komai aikin da aka fara, tun da dai lokacin da ya zo ma transformer bata zo ba, bayan tafiyarsa Allah ya kawo transformer. Sannan kukanmu na farko akan wannan abubuwa, akwai falafalai da suka yi mana karanci saboda yawan jama'a da take garin Yaura. An kai kai falafalai guri gurare gurare, to amma kuma wani gun bai kai ba sakamakon karanci da yi mana. To muna miƙa godiyarmu ga wannan jagorori namu da kuma miƙa buƙatunmu akan do Allah a sake taimaka mana kamar yadda aka saba, kamar kuma yadda aka yi mana yanzu. Do Allah a taimaka mana da falafalai yadda za mu mimmiƙa su ko ina inda suke mana ƙorafi, da wannan ma ba sa ƙorafin kuma amma suna so ba su yi ƙorafin ba, da kuma waɗanda suke ƙorafin. To do Allah a taimake mu kamar yadda aka saba.
Yaura TV ta yi ƙoƙarin jin ta bakin shugaban ƙungiyar ci gaban garin Yaura, sai dai bata same shi ba, amma ta samu ɗaya daga cikin jagororin ƙungiyar mai suna Abdullahi Ɗanyaya, ya bayyana yadda suka ji da samun wannan ci gaba.
Mu dai a al'ummar garin Yaura, wannan ƙungiya ta mu ta Yaura cikin gari, a yau babban farin cikin mu yau ya faru. Ƙungiya ta yi fafutuka, ta yi fafutuka, mun nemi, mun je gun ɗan majalisa, mun je gun ciyama, duk wanda ya kamata mu je gun su mu nemi wannan transformer ta zo mana wannan garin Yaura. Allah bai nufin an kawo ta ba sai wannan karan. Allah ya tabbatar mana da ita a lokacin ƙarƙashin jagorancin Injiniya Abba Kabir Yusuf, yana gwamna a jihar Kano, Musa Haruna Tahir Hungu a ɗan majalisar jiha a jihar Kano, da kuma zababben ciyaman mu Garba Aliyu Hungu da Honorable Najib Sarki Usman. Godiya ta tabbata ga Allah ƙarƙashin wannan ƙungiya. To ƙungiya a ƙarƙashin ƙungiya na kawo kuka na ga rai gwamnatin jiha da gwamnatin ƙaramar hukuma da zababben ɗan majalisar mu. An kawo mana falafalai amma an samu ƙaranci, wani gurin sun samu, wani gurin ba su samu ba har ga Allah. Amma mun sa ƙoƙon barar mu ga jagoran mu Injiniya Abba Kabir Yusuf da Honorable Musa Haruna Tashir da zababben ciyaman mu Garba Aliyu Hungu. Muna neman agaji su sa mana hannu inda ba a samu wannan falafalai ba, su taimaka mana ya ƙarasa.
Shugaban CRC na ƙaramar hukumar Albasu, Alhaji Sabo Ya Umara, wanda ɗan asalin garin Yaura ne, ya ce a madadin al'ummar garin Yaura yana miƙa saƙon godiya ga gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf, ɗan majalisar jiha Musa Tahir Hungu da shugaban ƙaramar hukumar Albasu Garba Aliyu Hungu bisa wannan namijin ƙoƙari da suka yi na amsa roƙon al'ummar garin Yaura na samar musu da wutar lantarki domin su fita daga duhun da suke ciki na tsawon shekaru.
Alhamdulillahi, mun gode wa Allah da Allah Ubangiji ya nuna mana wannan rana da aka zo aka kawo mana wannan muhimmin aiki na wutar lantarki wadda aka assasa shi a garin Yaura. Muna gode wa Allah, muna gode wa mai girma gwamna, Balaraban gwamna, gwamnan gwamnoni, gwamnan ya gaji Kwankwaso, Kwankwaso ya assasa abubuwa na alkhairi a jihar Kano, shi kuma ya zo yake ɗorawa. Wannan abun shi a karan kansa abun alfahari ne a gurinsa, yadda mu a karan kanmu abun alfahari ne a gurinmu. Wannan ya samo asali ne tun daga kan mai gidansa. Harkar da take ta shafi talaka kai tsaye, ala kulli halin ita ce wanda ya yarda da ita, kuma ita ya fi kulawa da ita, kuma ita ce a ransa, kuma akan da ita yake kwana, da ita yake tashi a kowanne al'amura. Wannan abun wato mu a garin Yaura muna gode wa Allah, muna gode wa mai girma gwamna, muna gode wa ɗan majalisar jiha, muna gode wa ciyaman a madadin mutanen Yaura gaba ɗaya. Wannan abun ba ƙaramin abun tarihi ba ne a gurinmu. Ko yanzu mun samu abubuwa wadda abubuwan cikin 100 a gwamnatin da ta shuɗe a baya ba su aiwatar da guda ɗaya ba. Duk faɗin ƙaramar hukumar nan ko garin nan namu da inda na fi sani na Yaura, ba inda ɗan APC zai zo in nuna maka inda aka yi aiki na miliyan 1, amma a yau gashi an kawo mana wuta, an gyara mana asibiti, an gyara mana makaranta, an zuba mata kujeru, an gyara mana Ɗan Fodiyo, an zuba mata kujeru, an gyara mana makarantar da take garin Yaura, dukkaninsu gaba ɗaya insha Allahu. Wannan abun ba abin da zamu ce sai dai mu gode wa Allah.
Sannan ya ƙara da cewa.
A ai wannan abu ne wanda za a yi sama ita aka faifai. Ai ka rage da ba a samu wannan nasarar ba, kuma Allah ya riga ya kawo ta yanzu. Kuma duk abin da za a yi ai a hankali ake yi. Wa ai akwai yan adawa da suke cewa ma aikin ba zai yiwu ba, ai ƙarya ne, ai waye, ai waye. To yau Allah ya riga ya kawo shi. To kuma wannan ba za ta hana mu aibin da muka yi niyya ba, kuma ba za ta sa a kasa kaiwa sauran guraren da ba su samu ba. Ana nan ana samun nasara, ana nan za mu zo mu ɗora da in Allah ya yarda inda muka kwana za mu zo mu tashi akan aikin da ya shafi wannan wutan garin Yaura a faɗin garin Yaura, ko ina da ko wanda bango ya samu in Allah ya yarda.
Kazalika ya yi kira ga al'ummar garin Yaura kan su kula da wannan na'urar rarraba wutar lantarki wato taransifoma.
Wannan garin ko wannan gidan wani abu ne, wata garkuwa ce inda aka zo aka ije wannan tarasoma. Ba fahari muke wa, in Allah ya yarda wannan tarasoma da wannan wuta ba abin da zai taba ta. Kuma ina kiran da mutanen garin da kowanne dan adam ko kuma kowanne gida ya zama kamar yi koyi da wannan gida wadda aka zo aka sa tarasoma na ƙofar gidan nan, ya zama mai kula da ita ne, mai kare ta ne, kada mutane su yi salaɓeɓe, wani mutum ya zo ya aikata ba daidai ba a faɗin wannan gari na Yaura akan wannan wuta.
Shi ma da yake tofa albarkacin bakinsa, kansilar mazaɓar Hungu wanda Yaura take ƙarƙashin mazaɓar, Honorable Najib Shehu Usman Sarki, ya ce lallai wannan ba ƙaramar nasara ba ce ga mutanen garin Yaura, kuma babu shakka yana yaba wannan namijin ƙoƙari nasu wanda yake ganin sun ankarar da gwamnatin Kano ta Abba Kabir Yusuf kuma har ta amsa kokensu.
Bayan yabawa shi mai girma gwamna da wannan ayyuka na alkhairi da yake ta gudanar mana da shi a ƙaramar hukumar Albasu, musamman ji muke kamar ma ƙaramar hukumar Albasu ita ce 'yar gata a jihar Kano, musamman kuma mu wannan mazaɓa ta mai albarka. Kuma za mu gode Ubangiji Subhanahu ta'ala da tabbatar wannan abun, ganin cewa tun kafin a haife mu har zuwa lokacin da muka wayo muke ta jin haushin rashin wannan wutar a garinmu, kuma alhamdulillah yanzu sai buƙatar mu ta biya. Saboda haka ba abin da za mu ce Allah sai godiya akan wannan, muna godiya sosai.
A nasa jawabin, shugaban ƙaramar hukumar Albasu wanda ya ziyarci wurin da aka kafa wannan taransifoma ya yi kira ga al'ummar garin Yaura da su kula da wannan muhimmiyar kadara da aka ba su, kada.
Su yi wasa da ita kamar yadda wasu wurare suke yi, kuma su ba ta tsaro yadda ya dace.
Hukuma ta gama nata, amma kuma wajen karewar akwai buƙatar ku tsara yadda za a sami kyakkyawan tsaro. Wurare da yawa da aka sa musu, rashin kula ya sa an sace. To wannan sacewa kuma ta sa sun shiga cikin wani hali shekara da shekaru. Tsare ido, kare shi da kula da shi, to ya wani kuma aikin ku ne. Tsara matasa yan bijilanti da sauransu wanda za su rinka dan kula. Wayannan sun yi yau, wayannan su yi gobe, haka dai.
Baya da haka, shugaban ƙaramar hukumar, wanda ya ziyarci wurin da aka kafa na'urar rarraba wutar lantarkin, ya ƙarasa asibitin Shaka Tafi na garin na Yaura, inda ya ce nan ba da jimawa ba za su samar da magunguna ga wannan asibiti domin inganta lafiyar al'ummar garin na Yaura.
Saboda haka abu ne mai kyau, kuma za a kawo magunguna dukkan asibitocin karamar hukumar Albasu, za a ba su kayan aikin Allah yarda. Wannan gyara shine na farko, daga nan kuma sai kayan aiki, magani da sauransu, shi ma suna tafe.
Fatan mu a nan dai shine gwamnati ta duba halin da al'ummar garin na Yaura suke ciki, duba da wancan roƙo da suka yi na sake samun falafalai domin a kai wutar inda bata je ba. Mai rahoto Abbas Yakubu Yaura, Yaura TV.